Wato na hango wa Atiku Abubakar nasara a 2027 in Allah ya yarda. Ina tunanin cewa wannan karon mutanen arewacin Najeriya za su haɗa kansu, saboda na fara ganin alaman haɗin kai daga binciken da na yi. Na gano cewa mutanen arewacin Najeriya wannan karon, manyansu, shugabanninsu da malamansu da kuma jama'a arewacin Najeriya sun fara haɗa kai yanda za su zaɓi nasu. Saboda zaɓen 2027 ya nuna zaɓen ɓangaranci ne. Mutane biyu sun fito daga kudu, mutum ɗaya ya fito daga arewa. Wannan karon Kwankwaso ba zai tsaya ba, Peter Obi ne. Bola Ahmed Tinubu ya fito daga yankin Yarabawa, South West, Peter Obi ya fito daga yankin Inyamurai, South East, Atiku ya fito daga arewacin Najeriya tilo. Na hango mutane a ka san wani abu da mutumin arewa shine, ko da kana so ka wayar da shi akan wani abu, to sai ka bi shi da a hankali, sai ka bi shi a hankali, kana wayar da kansa a hankali. Ko da yana zagin ka, ko da yana cin mutuncinka, amma a hankali zai zo ya fahimci saƙon da kake so ka isar. Wato idan kana so ka isar da saƙo, ka yi bayani wa mutumin arewa, sai ka yi haƙuri da shi. You understand? Dole sai ka sa hikima a cikin saƙon da kake so ka isar. Kana mishi bayani, ko da baya ganewa, amma a hankali zai zo ya fahimce ka cewa lallai saƙon da kake so ka isar masa, cewa wane nan da kake tallata masa, lallai shi ne ya fi dacewa ya zaɓa. Zai zo ya gane haka. Za su zo su fahimci a hankali. Idan aka zo daf da zaɓe, mutanen arewacin Najeriya za su zo su zaɓi cewa lallai Atiku Abubakar shi ne ya fi dacewa mu zaɓa. Na sha gaya muku cewa Atiku Abubakar, lokacin da yake da mataimakin shugaban ƙasa, ba a taɓa samun mataimakin shugaban ƙasa wanda ya zama yana da jajircewa, yana da ƙarfi, kuma yana da ƙarfin faɗa a ji a arewacin Najeriya kamar Atiku Abubakar. A lokacin Atiku Abubakar ya yi ƙoƙari, saboda ba mu san El-Rufai ba, shi ya kawo mana El-Rufai, shi ya ɗauko El-Rufai aka ba shi Director of Bureau Public Enterprises, aka ba shi a 1999, shi ya ɗauko shi aka ba shi wannan muƙami. Wannan na farko kenan. Na biyu shine akwai irin su Nuhu Ribadu. Nuhu Ribadu, Atiku Abubakar ya tsamo shi, ya zo ya ba shi pioneer of EFCC. Atiku Abubakar ya ƙirƙiro idea EFCC wanda aka establish a 1999, ya ɗauko Nuhu Ribadu ya ce masa ya zo ya chairing. Shi ma lokacin Nuhu Ribadu ma ya rasa me zai yi, ya zo ya samu El-Rufai, El-Rufai ya gaya masa ga yanda zai yi. So kun ga Atiku Abubakar shi ya tsamo El-Rufai, Tambuwal, eh, so suna nan da yawa daga arewacin Najeriya, irin su Dino Melaye, irin su Soludo, irin su Ngozi Iweala, duk su ya kawo su. You understand? Sannan kuma ya kawo Federal Medical Center Yola, ya yi upgrading International Airport Yola, ya kawo State University Mubi, ya kawo Gotel Communication, ya kawo Printing Press, ABTI Printing Press, ya kawo Paro Farm. Eh, all this thing ci gaba ne wanda ya kawo. Na farko, in ka zo public impact a 1999, ga wayan da abubuwan da ya kawo kamar da na gaya wannan, these are public impact. These are public impact wanda kowa yana moran shi yanzu a Adamawa State. In ka zo kuma job creations, a Gotel Communication akwai mutanen da suke aiki. Paro Farms akwai mutanen da suke aiki. ABTI Printing Press akwai mutanen da suke aiki. Suna nan da yawa wanda mutane yanzu suna cin moriyarsa, suna samun aiki, suna ciyar ga mutane da yawa sun samu aiki a job creations da ya creating nashi. Wayannan, these are job creations da ya creating nashi. So irin mutum ne wanda yake da idea, idan ka ba shi dama zai kawo ci gaba. Za a samu ci gaba saboda me? Ya yi a matsayin shi fa na vice. Kowa ya san mataimakin shugaban ƙasa spare tire ne. Spare tire ne. Kuma ku duba ku gani, a lokacin Obasanjo sun samu matsala, despite cewa sun samu matsala a second term, ya hana shi komai, amma ya yi wannan ƙoƙarin. Kuma shi ya yi ƙoƙari ya hana Obasanjo ya yi third term. Inda haka Obasanjo da har yanzu yana shugabancin Najeriya. Shi ya hana shi third term. A lokacin gwamnonin arewacin Najeriya sun goyi bayan shi ya zo su tsaya, za su goyi bayan shi, ya ce a'a, shi ba zai yaudara ba sai Obasanjo ya gama shekara 8. A shekara 4 gwamnonin arewa sun juya Obasanjo baya, suna goyon bayan Atiku Abubakar, ya ce shi ba zai yaudara ba.
Zai jira sai ya gama shekara 8 ɗin shi ya nemi takara. Kun gani? These are the things, these are the impact Atiku Abubakar da ya kawo. Imagine you giving opportunity, zai yi ƙoƙari. So with that, kuma ya yi ƙoƙari, mutum ne jajirtacce, so shida yana neman shugabancin ƙasar nan. Abraham Lincoln ma sau tara ya nema, na 10 ya samu. So Allah zai ikonsa, Allah yake bada mulki. Wato ba Allah yake bada mulki wa wanda ya so, a lokacin da ya so zai baka mulki. Idan 2037 Allah ya ce na Atiku Abubakar ne, ba wanda zai iya hanawa. Kuma ni a tunanina na ga alaman wannan karon zai samu kusan 99 to 8.5 to 9 million vote wanda zai samu a arewacin Najeriya. Maybe Peter Obi zai samu 6.5, Bola Tinubu zai samu 5.2. Bola Tinubu na da kuke gani wannan karo zai zo na uku ne fa. A lissafiyance ba zai iya zuwa na biyu fa, na uku ne ake mishi lissafi. Shi yasa a wani hirar da aka yi da El Rufai a Arise TV ya ce the worst scenario na wannan zaɓen 2027 shine za a je second round. A second round inda vote zai koma tsakanin ADC ne da wani bai kira ma, don ya ce Tinubu zai zo distant third. So in an je second round, zai koma tsakanin ADC ne da wani jam'iyya ba APC ba. So APC ma ba ta cikin lissafin 2027 ba. Shine maganan gaskiya, ba ta cikin wannan lissafi saboda ba a son Bola Ahmed Tinubu. Allah ya sa mu dace, Allah ya taimake mu.